Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Idrisa Musa Kalla, manaja na Kalla Transamol Maradi. To, da farko dai ina ma al'umman musulmi barkanmu da shigowa wata mai rahama mai alfarma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka kowa ya cimma buƙatun shi, Allah ya biya ma kowa buƙatun shi na alkhairi. Matsalolin da ake fama da su, Allah ka ɗauke wa al'umman musulmi saboda alfarman wannan wata. Bana ɓangaren wajen tanadin da mun kai na al'umma bisa kan Ramadan, sai in ce alhamdulillah. Tunda duk yanayin da ake ciki na matsalolin babu boda, ba hanya da sauransu, Allah ya kawo sauƙi ƙwarai da yawa. Domin kayayyakin duk da ka sani, musamman kayan abinci kowane, Allah ya kawo sauƙin shi. Kuma duk da haka mu ɓangaren Kalla Transamol mun kawo gudunmuwanmu, mun ƙara sassabke ma dukkan abinci farashi saboda al'umman musulmi su samu sauƙin yin Ramadan. Abin da aka fi amfani da shi, kaga in muka kawo hatsi, masara, ga shinkafa, ga sukari, musamman sukari da wasu makaroni, madara da saurarrakinsu irin su mayonnaise da sauransu dai haka. Shine wanda mutane suka fi buƙata, sai lemummuka da ruwa. Akwai bambanci ƙwarai ma. Wagga shekara ta 2026 an samu sauƙin kayayyaki, musamman shinkafa, siga ma haka nan. In muka ɗauko maka, ita da kanta ta rage gabara. In muka ɗauki kusan gaskiya dukkan kayan masarufi na azumi sun yi ƙasa gabara. To, shekarar bana ta zo da wani yanayi ne na sai dai a ce alhamdulillah, tunda za ka gani ga kaya sun yi sauƙi. In ka diba komi na kayan abinci, hatsi, masara, wake, shinkafa, komi ya sabke kuɗi, amman kuɗin ne babu hannun al'umma. To, dalilin rashin wannan kuɗi babu kasuwanci, sai dai hankuri. Rabin rabin ma kiliyan na bara ba a samu ba. Saƙonmu da kowa, Allah ya sa kowa ya azumi lafiya, kuma Allah ya ba kowa abin da zai ci, ya sha, ya suturta saboda alfarman manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ɗaukaka ƙasanmu, ya kawo kwanciyar hankali, ya ba kowa ayyukan yi, ya sa albarka a ciki don alfarman manzo sallallahu alaihi wasallam.